Hausa Post, gidan labarai da rahotanni.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin labaran siyasa da rahotanni. Idan yau ne farkon ka zuwa wannan channel ɗin, ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawa sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirye-shiryenmu. Mun gode. To fa, kotu ta umarci gwamna Ganduje da ya ba wa Muhammadu Sanusi na biyu da ya ba Muhammadu Sanusi na biyu naira miliyan 10 da kuma neman gafararsa. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya faɗa, ya fito fili ya ce gaskiya shi ba za a yi haka da shi ba, saboda kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba shi dama da ya ɗaukaka ƙara ko kuma ya tsaya ya duba ya gani ya cancanta a ba shi wannan kuɗin, ko kuma zai iya ɗaukaka ƙara, sakamakon yana da dama da zai ɗaukaka ƙara akan wannan abin da aka so a yi masa. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ƙara da cewa shi wannan Muhammadu Sanusi na biyun ai ba mulkinsa ba ne ba ya zo ya hau, saboda akwai sarakuna da dama da suka cancanta a ba su su hau wannan karaga ta mulki, sai dai kash ba a ba su ba. Shi yasa shi ma ya yi zaɓensa kuma ya ɗora wanda yake so, sakamakon shi ne mai gwamnatin a Kano. Sai dai kotu ta ƙara da cewa korar da Abdullahi Dr. Umar Ganduje ya yi wa Muhammadu Sanusi na biyu haramtacciya ce a wannan mulki, sakamakon bai bi ta hanyar da zai yi ya sauke shi ba, sai dai ya bi ta haramtacciyar hanya kuma ya sauke shi. Saboda wannan babbar kotu ce da ke Abuja ta yi wannan shari'a kuma ta yi umarce shi da ya ba da wannan kuɗin da suka bayar in dai bai ɗaukaka ƙara ba. In dai kuma ya ɗaukaka ƙara, to yana da damar da zai ƙara fito da wani hanyoyi da zai kare kansa. Amma a yanzu a yadda ake ciki zai ba da shi naira miliyan 10 tare da neman gafararsa. Kar ku manta ku danna subscribing, kana ku danna ƙararrawa sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryenmu.